Taron Majalisar Ministocin ya mai da hankali kacokan akan yarjejeniyar haƙo da man fetur a Nijar, yarjejeniyar da ke tsakanin ƙasar Nijar da kamfanin CNPC da WAPCO na ƙasar China. Dangance da haka, wannan taron Majalisar Ministocin ya sake nanata gyare-gyaren huskar da aka yi na ƙa'idodin yarjejeniyar Nijar da China da zai sa 'yan Nijar su gani a ƙas, kamar yadda yake a rubuce a ƙudurin doka na ranar 2 ga watan Agusta na shekara ta 2024. Saboda haka, a taron Majalisar Ministocin, gwamnati ta ɗauki ƙwaƙƙwaran matakai kamar haka. Na ɗaya, a daidaita albashi tsakanin ma'aikatan Nijar da na China masu muƙami guda. Na biyu, ya zamanto 'yan Nijar ne za a ɗauka a kowane muƙami, sai in kuma ya zamanto babu. Na uku, daga yanzu dole ne a ba kamfanoni da wasu masana'antu na Nijar aiki a riƙa damawa da su a cikin ayyukan haƙo da mai. Na huɗu, za a sake gyaran huska ga yarjejeniyoyin da ke tsakanin ƙasar Nijar da kamfanin CNPC saboda hiddo ma Nijar hakkokinta da aka tauye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana ‘yan Nijar baki ɗaya. Shi yasa muke ce muku, sayan nagari mai da kuɗi gida. Na farko, mun sha kira ga ‘yan uwa ‘yan Nijar da cewa, ku cire sauri. Wannan gwamnati da kuka ga Allah ya ba mu, gwamnati mai albarka ce, gwamnatin da ta zaka domin talakawan Nijar. Kun dai saurari Télé Sahel jiya, irin bayanan da an kai dangane da zaman da an kai na majalisa. Majalisar Ceton Ƙasa, kun sa a can da duk wani bature ya zaka ƙasar Nijar, kai ko ba bature ba, duk wani baƙo ya zaka, valeur ƙin shi ya hi ɗan Nijar. Idan aiki ɗan Nijar yake yi, idan aka ce injiniyar, in aka ce injiniyar kamar mutum wanda ƙwaƙwalwar shi na sanin abubuwan makamishi da abubuwa shine injiniyar. To, wannan injiniyar ƙin namu na Nijar, duka lambar su guda da na 'yan Cana, amma ɗan Cana sai ya ɗauki miliyan kusan 10 sha wani abu ga wata. Ɗan Nijar mai muƙami irin na ɗan Cana sai ya ɗauki miliyan 3 ga wata. Abincin da ɗan Cana yake iya kashe, ya ci abinci kusan na 20 mille, na jika 20 ga ini, to ɗan Nijar sai dai ya ci abinci na jika 5 ga ini. Ba wai a Soraz ba ko a WAPCO ko ga CNPC, ko ta ina ga muƙami a da 'yan siyasa haka suka girma ƙasar Nijar. Ɗan Nijar komi muƙami ne bai da valeur cikin ƙasar shi. To kun ga yanzu zaman da an kai, shugaban ƙasar mai albarka ce duk wani mai muƙami irin na ɗan Cana, idan ɗan Nijar ya ɗauki miliyan 3, ɗan Cana miliyan 3 ne zai ɗauka. Idan ɗan Nijar ya ɗauki miliyan 2 par mois, ɗan Cana miliyan 2 ne zai ɗauka. Idan ɗan Nijar ya ci abincin 2000 francs par jour, ɗan Cana shi ma 2000 francs par jour zai ci. Alhamdulillahi, Allah ya ja zamani shugaban ƙasar mai albarka. Sannan dangane da irin ayyukan da an kai na kwantara, wanda 'yan siyasa suka yi tare da harkar bututun mai, an ce an kashe miliyar kaza. CNSP ta ce za a yi bincike a ga dalilin nawa ne an ka kashe, abin da a zahiri, dan da a zo an azama Nijar kuɗi na banza wanda ba na gaskiya ba ne ba, za a yi bincike a ga nawa ne an kashe, dan Cana ta sha cutar mu tare da 'yan siyasa. Sannan dangane da hanyoyi wanda ake ginawa, wanda za a ginawa, da abubuwa da ba da ruwan sha ga karkara da sauransu. Kai, Allah ya ja zamanin shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani. Muna baya ga CNSP, muna baya ga shugaban ƙasarmu mai albarka Abdurrahman Tchiani. Duk wanda ya saurare wannan bayanai da aka yi jiya, ya san da cewa Nijar ta hita daga cikin ƙangin bauta. Nijar ta zama ta 'yan Nijar, Nijar ta zama ta ɗan Nijar. Sai dai kiran da zani ruhewa gare shi shine shugaban ƙasarmu mai albarka Abdurrahman Tchiani, mutanenmu da suke kulle gidan kaso na Libya da Algeria, dan Allah shugaban ƙasa muna kira da alhurma da girmamawa da ƙasƙanta kanmu zuwa gare ku shugaban ƙasa mai albarka. Da Allah ku izo jirgi ko motoci su kwashe wannan mutane a kai su gida. Kuma ina kira ga jami'an tsaro wanda suke saman hanyoyi shigowa Libya da Algeria, da Allah ku hana ma shigowa Libya da Algeria. Saboda idan aka yi haka nan, to za su shiga taitayinsu.
Akwai lokacin da 'yan Nijar sun kai ta wacewa suna ta su Nijar. Lokacin Laraba da kansu suke tahiya Agadas suna biɗan mutane da kansu domin 'yan Nijar zaka su yi musu aiki. Kenan a san da cewa ɗan jaki shi ma dabba ne. Ko da aka ga zabo, wallahi da zanen shi aka gan shi. Wannan kira shine nake yi ga shugaban ƙasa mai adalci, shugaban ƙasarmu na Nijar. Dan Allah wannan mutane da ake kamewa, wallahi abinci ba su samu. Abinci ba su samu ga ini, kuma ruhe suna aka a liƙe su, ko sallah ba su samu su yi. Dan Allah ina kira ga shugaban ƙasa mai adalci, mutanenmu da akulle cikin Libya gidan kaso da cikin Algeria, dan Allah ku turo jirgi a kwashe su. Wannan shine saƙon da nake ga shugaban ƙasa mai albarka. ‘Yan uwana, ku watsa wannan bidiyo da Allah, duk wanda ya ga wannan bidiyo ina baran addu'a gare ku, ina baran da Allah ku yi fartaje ne har shi zo ga shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mon président, ga taka. Wato idan ana dara ana hidda uwa. La famille, magana muke ta zaman lahiya, magana muke ta kishin ƙasa, magana muke ta tabbatar da zaman lahiya da tsaro a ko'ina a ƙasanmu. Yau muna magana akan babban jagoran kotun koli wanda shi ya yi ruwa shi ya yi tsaki game da wannan ƙungiya mai suna UNVP, ƙungiya mai fafatakar haɗa kan al'umman Nijar da zama uwa guda uba guda da tabbatar da su bisa kan turba wadda shugaban ƙasa, shugaban talakawa, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, chef de l'État, yake yunkurin kai ƙasar Nijar inda ya dace. Wato muna muku magana akan wa président, wato ƙarshe kotun ƙoli daga shi ba kowa, shine wa Colonel Agali Barka. La famille, wanga bawan Allah ya bar duk wani abu nashi, ya shiga lungu-lungu, sako-sako, har inda ba ku iya tunani, ba dan komai ba, dan tabbatar da zaman lahiya a cikin ƙasarmu. Wato ya kira al'ummar Nijar gaba ɗaya ganin cewa ba wani hori, ba wani baki, ba wani na gabas ko na yamma ko na kudu ko na arewa. Shi gurin shi mine ne? 'Yan Nijar su haɗa kansu. Ya kira tun daga Agadas har Tilaberi, daga Makalondo har N'Guigmi har N'Gourti, daga can ya bugo har frontière Maradi, daga nan kuma ya ɗauka har Talabsis. Daga nan ya ce mi, 'yan Nijar ku zo mu haɗa kanmu mu zama uwa guda uba guda, dan sai da haɗin kai sai mun zama tsintsiya maɗarmin mu guda za mu cimma nasarar da shugaban ƙasa, shugaban talakawa yake son kai ƙasarmu inda ya dace. La famille, wanga ba kowa ba ne bai illa Colonel Aghali Barka, shugaba mai jagoranci wannan ƙungiya wanda shi ya kai ta yau duk inda take.
Ka danna mana subscribing da kararrawar sanarwa. Mun gode. Shin dan uwa, menene ra'ayinka wannan bidiyon?